Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ji cewa duk da matsin tattalin arziki da ake fama da shi a Najeriya, IMF ta buƙaci Najeriya da ta cire tallafin wutar lantarki gaba ɗaya. Tirƙashi. Kanin labaran kenan kuka saurara, sai ku gyara zama sannan ku biyo mu har ƙarshe. Kafin nan, danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin haka shi zai baka damar samun dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Hukumar ba da lamuni ta duniya IMF ta buƙaci gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ta cire tallafin wutar lantarki gaba ɗayansa. Wannan kira na zuwa ne bayan da ƙasar ke fuskantar matsanancin matsin tattalin arziki tun bayan da aka cire tallafin man fetur a watan Mayun bara. A wani rahoto da ta saki na yin duba kan hada-hadar kuɗaɗe, PFA da IMF ta ce nauyin ya yi wa Najeriya yawa, inda ta ba da shawara a cire tallafin wutar lantarki gaba ɗayansa kamar yadda aka yi wa man fetur. IMF ta ce wannan shawarar wani mataki ne na farfaɗo da daidaito na tattalin arzikin Najeriya, bayan da ta koka cewa a bara ta kashe naira biliyan 375.8 na tallafi, bayan da masu shan wutar lantarki a ƙasar suka iya biyan naira biliyan 782.6 a lokacin. Bayan ta yaba wa gwamnatin tarayyar Najeriya bisa ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arziki da take ta yi, IMF ta jaddada cewa cire tallafin mai da na wutar lantarki shine mafita a matsin da ake fama da shi a Najeriya. To masu sauraron mu, wannan shine gamayyar rahoton da muke tafe da shi a wannan lokaci. Muna fata wannan shawari da aka bayar kada shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauke ta. Domin lallai tabbas a yanzu ma haka al'ummar Najeriya suna ci gaba da shiga wani irin mawuyacin hali. To yaya kuma idan aka ce an ƙara cire wato tallafi na wutar lantarki? Kamar yadda kuka sani, a yanzu haka ana samun mutuwar kamfanoni da yawa a Najeriya sakamakon ƙarancin wutar lantarki. To yanzu kuma yayin da aka ba da shawarar cewa a janye tallafin wato wutar lantarki, za a ƙara fuskantar wannan matsala a Najeriya, yayin da wasu kamfanonin za su ci gaba da rufewa saboda rashin wadatar wutar lantarki. Idan ma kuma ba haka ba, dukkanin abubuwan da waɗannan kamfanoni suke samarwa za a iya samu kuɗaɗensa sun ninka ninkin ba ninkin. Muna fata shugabannin Najeriya za su dubi al'ummar ƙasar wajen kawo dukkanin abubuwa wanda zai yi wa al'umma sauƙi. Mun gode da ziyartar wannan.